Sai suka ce, to kaga kurkuku 'yan fashi ne a ciki da 'yan daba, to waɗannan ustazai ma ane musu karatu suna zama matsala, balle a je 'yan daba a karantar da su. To gaskiya saboda Allah a hana. Sai aka karɓe littattafan. Sai Ibnu Taimiyya ya ce, ma yasna'u bi a'da'i, inna qur'ani wa hadithi wa fiqhi fi sadri. Ya ce makiyana ya za su yi da ni? Qur'ani na da hadisi na da fiqhu na ni a kada na haddace, ko ba littafi zan karanta. Sai zo yana karantarwa, yana sa musu chalk, su 'yan kurkuku suna nemo takardu suna kwafewa. Sai aka ce a hana shi chalk ɗin da allon. To amma dai ana dafa tuwo a kurkuku ko? To akwai gawayi. Sai ce to a shafe ya zama fari allon, sai a rinka yin rubutun da gawayi. Sai aka karɓe wannan ma aka hana. Sai ce shi kenan, in ya zauna ya samu minti 10 a kwakwalwar shi sai suranta littafi a kwakwalwar shi, sai rubuta littafi a cikin memory ɗin shi. Kawai sai zo sai fara musu shiftar littafin, bismillahir rahmanir rahim, shikenan sai a kwafe. Kaga littafin at-Tadmuriya a cikin kurkuku ya yi ta. A kwakwalwar shi ya fara zama ya suranta ta a littafi, sai kawai ya rinka dictating. Ma'ana ka duba, ya rubuta littafin a cikin kwakwalwar shi, sai ya dawo da littafin bakin shi, sai yana faɗa musu, sai suna hadda. Shikenan da haka, wane e an sallame ka, kai za ka tafi, e to ka tuna karatun da muka baka, je ka karantar. Da haka sai ya fito da ya ce ga littafi malam ya rubuta mana a gidanku. Aka ce yaya? Ya ce da ka malam ya mana shiftar littafin, gashi nan, Ar-Risalatu Tadmuriyya. Da wannan littafi ya bayyana ne sai suka ce to sun san wata tsiyar, shine sai suka haƙa rijiya sai suka saka shi. Suka haƙa rijiya sai suka saka shi, to a nan ne ya rasu, sai dai a miƙa mai abinci. To amma ran da aka zo jana'izar shi fa, gaba ɗaya sai suka rena kansu. Ma'aikatan gwamnati kowa ya watsa, ya ce ba zai je aiki ba, kowa kasuwa, kowa ya ce wurin jana'izar Ibnu Taimiyya za su abu. Wannan sai gaskata magana Imamu Ahmad da ya ce bainana wa bainakum shuhudul janaza. Ku bari ranar halartar jana'iza, ran nan ake gane wa yake da jama'a. Haka so shi yasa kai mai mulki ne, abin da ya fi maka zaman lafiya, faɗa da masu wa'azi ba naka ba ne. Kuma duk faɗa da mai wa'azi yana zuwa ne sakamakon me? Sakamakon ɗayan abu biyu. Ko dai mai mulki ya riƙe wasu malamai matsafa, abin da yake faruwa kenan, ku je ku samu tsafi suke musu a Abuja. Doki yanzu ya ƙara tsada, dawakai sun ƙara tsada, kura, kura wannan da gardi ke wasa da ita ta ƙara tsada, saboda ana ɗiba ana kaiwa Abuja ana tsafi. Dawakai ake ɗiba yanzu a cikin mota guda. Malam wane ya ce akwai aljanu, wai akwai sarakunan aljanu kewaye da Najeriya, wai a sai dawakai a yi musu ado, a sake su a daji gabas, daji yamma, daji gaba, daji, wai sarakunan aljanu za su hau waɗannan dawakan su riƙe maka mulkin karan kai daɗe. Saboda haka in kuna siyan doki 30,000, yanzu ya zama 60,000, saboda ana siya ana yin Abuja da shi. Abin da suke kenan yanzu, wai sarakunan aljanu za su riƙe musu mulki, saboda gwamnatin tana tangal-tangal. Saboda by the time aka sami irin su Rotimi Amaechi, irin su Kwankwasiya, irin su wance da wani, irin su wane suna kaucewa, to za a zo lokacin zaɓe, abin da ake buƙata su samu na adadin gwamnoni ba su da shi. Za a zo lokacin zaɓe, 'yan Senate sun yoɗe sun koma wata jam'iyya, 'yan House of Reps. To shine sai aka ce wancan dattijo ya tafi ya je magana da su a majalisa. Sannan kuma ga 'yan tsubbu an ɗibo daga Nijar, daga Morocco, duk an ɗibo su, suna nan an tara su, sun ba da fatawa a je duk inda dawakai suke a siyo, za a yi aiki, za a yi musu ado, a sake su, za su riƙe wa suwana da suwana mulki. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Malam.